Ta cikin labaran za ku ji cewa cibiyar gudanarwa ta Najeriya ta buƙaci gwamnatin ƙasar ta yafe wa ƙananan masana'antu haraji domin su farfaɗo. Hukumar kula da almajirai za ta fara tattara alƙaluman almajiran da ke faɗin Najeriya. Da kuwa gwamnatin jihar Gombe ta ƙaddamar da sabon kamfanin taki a jihar. Daga ƙetare kuwa, ambaliyar ruwa ta kashe mutum 50 a ƙasar Afghanistan. Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake kasancewa ta cikin labaran duniyar daga nan tashar ta Gasau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Kanun labaran aka riga aka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Cibiyar gudanarwa ta Najeriya ta shawarci gwamnatin ƙasar da ta yafe wa masu ƙanana da matsakaitan masana'antu haraji ta yadda za su sami damar farfaɗowa daga halin da suke ciki durƙushewa saboda ƙalubalen tattalin arziki. Wannan shawara ta fito ne ta bakin Farfesa Kabiru Isa Ɗandago a yayin wata maƙala da ya gabatar a wurin taron cibiyar gudanarwa ta Najeriya, wato Nigerian Institute of Management NIM, inda ya ce ta hakan ne ƙasar za ta farfaɗo daga ƙalubalen tattalin arzikin da take fuskanta. Farfesa Ɗandago, wanda malami ne a Jami'ar Bayero ta Kano, ya ƙara da cewa ƙananan masana'antu su ne ƙashin bayan gina kowace ƙasa a faɗin duniya. Domin kuwa idan aka yi duba da dukkan manyan ƙasashen da suka fice, sun kai matakin ne saboda bawa ƙanana da matsakaitan masana'antu fifiko. Malamin ya kuma ce ta hakan ne za a sami ci gaba ta fannoni da dama, musamman ɓangaren magance matsalar rashin aikin yi da ma taɓarɓarewar tattalin arziki. Bugu da ƙari, ya buƙaci mahukuntan ƙasar da su inganta hanyar samar da lantarki a ƙasar da ma samar da wani tsari na sauƙaƙawa masu ƙananan masana'antun, domin ta hakan ne za su tsaya da ƙafarsu kuma su magance wa gwamnati matsaloli masu tarin yawa. A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar mai kula da shiyar Arewa maso yamma, Farfesa Abubakar Garba, ya shawarci masu ƙanana da matsakaitan masana'antu na shiyar Arewa da su yi ƙoƙarin neman rancen naira biliyan 70 ɗin nan da gwamnatin Najeriya ta ware ga ɓangaren nasu, domin ya zama sun amfana da tsarin wanda ake sa ran zai taka rawa wajen farfaɗo da tattalin arzikinsu. Ya kuma koka bisa yadda masu ƙanana da matsakaitan masana'antu na yankin Arewa suke gudanar da kasuwancin nasu ba tare da samar da kyakkyawan tsari ko ma tuntuɓar masana ba, wanda hakan shine zai ba da damar shiga kowane irin tsarin da zamani ya zo da shi. A don haka ne ya hore su da su dinga samar da tsarin da ya dace da gwamnati, yadda za su dinga cin gajiyar dukkan wasu tsare-tsaren da gwamnati ko ƙungiyoyi na duniya suka bijiro da su. A nasa jawabin, shugaban ƙungiyar na jihar Kano, Alhaji Ado Rabo, ya ce sun shirya taron ne domin su faɗakar da mambobinsu akan matsalolin da ƙananan masana'antu ke fuskanta, amma da nemo hanyoyin da za a bi wajen fitar da su daga cikin matsalolin. Rabo ya kuma bayyana irin muhimmancin da inganta ƙanana da matsakaitan masana'antu ke da shi na inganta samar da ayyukan yi da mahaɓaka tattalin arzikin ƙasa, wanda ta hakan ne kowace ƙasa take kaiwa ga gaci. A ƙarshe, ƙungiyar ta yi fatan dukkan ɓangarorin da suka baiwa shawarwari za su yi amfani da su yadda ya kamata, domin ya zama na bunƙasa harkar ƙananan masana'antun Najeriya, wanda hakan ne zai bayo ga ƙasar ta kai mataki na gaba. A yayin taron dai, ƙungiyar ta karama Farfesa Kabiru Isa Ɗandago a bisa irin gudunmawar da yake bawa ƙungiyar da ma sauran al'umma. Taron dai ya gudana ne a ofishin ƙungiyar na jihar Kano, wanda ya sami halartar shugabannin ƙungiyar na matakin shiyya, a inda na sauran jihohin shiyyar Arewa maso yamman kuma suka kasance da taron ta manhajar Zoom. A nan kuma, an ayyana shekarar 2025 a matsayin lokacin da za a kammala kashin farko na aikin layin dogo wanda ya tashi daga Kano zuwa Maraɗin Jamhuriyar Nijar. Ministan Sufurin Najeriya, Sanata Sa'idu Alƙali, ne ya bayyana hakan, inda ya ce za a kammala kashi na farko na aikin layin dogon da ya tashi daga Kano zuwa Maraɗi mai nisan kilomita 387 a shekarar 2025. Sanata Alƙali ya bayyana hakan ne a lokacin da yake duba aikin layin shimfiɗa layin dogon na zamani da aka yi tsakanin Kano zuwa Maraɗi da Kano zuwa Kaduna. Ministan ya ce wannan shine karo na biyu da yake zuwa duba aikin a Kano tun bayan da aka naɗa shi ministan. Gwamnatin da ta gabata ce dai ta bayar da aikin gina titin layin dogon daga Abuja zuwa Kano da kuma Kano zuwa Maraɗi. Hukumar kula da almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta ta Najeriya ta bayyana ƙudurinta na fara tattara alƙaluman almajirai da ke faɗin ƙasar. Babban sakataren hukumar kula da almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta na Najeriya, Dr. Muhammad Sani Idris ne ya bayyana hakan a yayin zantawarsa da jaridar GTR Hausa Abuja, inda ya ce sun ɗauki matakin ne domin inganta rayuwarsu.
Dr. Muhammad ya ƙara da cewa za su samar da tsarin ne domin sanin ainihin ƙididdigar almajirai da ma yaran da ba sa zuwa makaranta a faɗin ƙasar da nufin samar da tsarin canza rayuwarsu. Haka kuma ya ba da tabbacin cewa hukumar za ta samar da tsarin tallafawa malaman irin waɗannan makarantu ta yadda zai zama an magance musu matsalolinsu na rayuwar yau da kullum. A baya-bayan nan ne hukumar ta bayyana aniyarta na samar da wani tsari da zai baiwa almajirai damar samun shaidar tafiya jami'a kai tsaye daga makarantunsu ta yadda zai zama su ma rayuwarsu ta inganta. Gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da zaƙulo damarmakin da ke cikin harkar noma domin tallafawa masana'antun da suka jibanci harkar noman, duba da matuƙar muhimmancin da suke da shi ga ci gaban tattalin arziki da zamantakewa. Gwamnan ya bayyana haka ne a yayin da yake ƙaddamar da kamfanin sarrafa taki da sinadarin noma wato Alyoma a garin Kodon da ke ƙaramar hukumar Yamaltu Deba. A cewar Inuwa, kamfanoni suna da matuƙar muhimmanci duba da irin rawar da suke takawa wajen samar da ayyukan yi ta hanyar sarrafa kayan noma don bunƙasa hanyar samar da abinci da wadatarsa. Sanarwar da babban daraktan yaɗa labaran gwamnan Ismaila Ohmabisili ya aiko wa jaridar GTR Hausa ta ƙara da cewa gwamnatin jihar tana da ƙudurin ci gaba da bunƙasa harkar noma kamar yadda yake cikin kyawawan manufofin shugaba Tinubu na bunƙasa noma don tabbatar da isasshen abinci. Bugu da ƙari, gwamnan ya ce akwai wadatacciyar ƙasa mai faɗin gaske a Gombe, ga kuma yawan al'ummar da sun kai su samar da wadataccen abinci. Yana mai jaddada cewa babu dalilin da zai sanya Najeriya ta dogara da shigo da abinci daga ƙasashen waje, alhali muna da abin da za mu iya ciyar da kanmu. Tun da farko a jawabinsa na maraba, shugaban kamfanin taki da sinadarin na Alyoma, Alhaji Yusuf Ali Yusuf, wanda ya samu wakilcin manajan daraktan kamfanin Dr. Faruk Hamza, ya ce kyawun yanayin kasuwanci da gwamnan ya samar a jihar ta Gombe ne ya ƙarfafa musu gwiwar kafa kamfanin a jihar. Alhaji Yusuf ya kuma bayyana gwamna Inuwa a matsayin wanda ya samar da ingantattun manufofi tare da goyon baya ga gwamnatinsa ga 'yan kasuwa. Ya ce kamfanin na da ƙarfin samar da tan 120,000 na takin zamani kala-kala a duk shekara. Har ila yau muna samar da takin da zai dace da kowace irin ƙasa ko amfanin gona. A nasa jawabin, mai martaba sarkin Yamaltu Deba Alhaji Abubakar Aliyu ya gode wa gwamna Inuwa bisa samar da yanayi na zaman lafiya da kwanciyar hankali don kafa irin waɗannan kamfanoni. A cewar sarkin, duk da cewa shi ba ɗan Gombe ba ne, amma ya ga cancantar kafa kamfanin nasa a Gombe saboda yanayin da gwamnati ta samar. Haƙiƙa wannan abin ayaba ne. Sai dai kamfanin takin ya samar da ayyukan yi na kai tsaye ga fiye da mutum 250, kuma a shirye yake wajen haɓaka kuɗaɗen shiga da samar da wadataccen abinci a jihar da ƙasa baki ɗaya. A nan kuma an bayyana gyara magudanan ruwa a matsayin hanyar rage faruwar ambaliyar ruwa a daidai lokacin da damunar bana ta faɗi a sassan Najeriya. Kantoman ƙaramar hukumar Dala da ke Kano a arewacin Najeriya, Honorable Auwal Abdulkadir Hasken Dala ne ya bayyana hakan a lokacin da ya jagoranci yin aikin gyaran babban hanyar ruwan da ke ƙofar ruwa kusa da asibitin ƙashi na Dala. Honorable Auwal ya ce ganin irin yadda gwamnatin jihar Kano ta yi umarnin yashe magudanan ruwa a zamanta na tattaunawa da take a kowane mako, ya sa ƙaramar hukumar Dala ta fara gudanar da nata aikin. Hasken Dala ya buƙaci bankunan da suke wannan yanki da su fito wajen ba da gudunmawarsu wajen aikin yashe magudanan ruwan da ke kusa da su don gudun ambaliyar ruwa. A ƙarshe ya shawarci al'umma da su ci gaba da bawa wannan gwamnati haɗin kai da goyon baya don inganta rayuwarsu da gabatar da ayyukan ci gaba. Aikin ya sami halartar kansilan ƙofar ruwa da na Gwammaja da sakataren ƙaramar hukumar Dala da ma ɗumbin matasan ƙaramar hukumar. Daga ƙetare kuwa, ambaliyar ruwa ta kashe mutum 50 a ƙasar Afghanistan. Jami'an Taliban sun ce aƙalla mutum 50 ne suka mutu, wasu fiye da 100 suka jikkata sakamakon mummunar ambaliyar ruwan da ta afku a arewacin Afghanistan ɗin. Mai magana da yawan ƙungiyar ya ce lamarin ya faru ne a sakamakon saukar ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da aka fuskanta a gundumomi biyar da ke lardin Baghlan, inda ya yi gargaɗin hasashen samun iska mai ƙarfi a cikin dare. Hotunan da aka yada a shafukan sada zumunta sun nuna yadda ruwa ya riƙa yin toroko tare da tafiya da gidaje a ƙauyuka da dama da kuma lalata wasu da dama. A 'yan makonnin nan ƙasar na fuskantar mamakon ruwan sama da ke haddasa ambaliyar ruwa, lamarin da ya sanadiyar kisan kusan mutum 100 tun tsakiyar watan Afrilu. Mai magana da yawan ma'aikatar cikin gida na ƙasar Abdulmatin Kani ya ce fiye da mutum 150 ne suka makale a cikin ambaliyar, waɗanda kuma ya ce suna buƙatar taimakon gaggawa. Mr. Kani ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa tuni aka tura jirage masu saukar ungulu zuwa lardin Bagla da ke arewacin Kabul, babban birnin ƙasar. To sai dai ya ce aikin ceton zai gamu da tasgaro Saboda rashin hasken da za a yi amfani da shi don gano mutanen idan dare ya yi. Wani jami'in gwamnatin ƙasar mai suna Hidayatullah Hamdard ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa an tura tawagar ma'aikatan agaji, ciki har da sojoji, domin ceto mutanen da suka maƙale cikin ruwan da turɓaya. Hukumomin ƙasar sun ce tuni suka tanadi tantuna da barguna da abinci ga iyalan da suka rasa gidajensu. Wanda kuma da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu, sai dai kafin mu sallama ga tashin muhimman kanin su. A labaran kun ji cewa cibiyar gudanarwa ta Najeriya ta buƙaci gwamnatin ƙasar ta yafe wa ƙananan masana'antu haraji domin su farfaɗo. Hukumar kula da almajirai za ta fara tattara alƙalman almajiran da ke faɗin Najeriya. Da kuwa gwamnatin jihar Gombe ta ƙaddamar da sabon kamfanin taki a jihar. Daga ƙetare kuwa, ambaliyar ruwa ta kashe mutum 50 a ƙasar Afghanistan. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar labaran, ni Bashar Ahmad da na karanto nake cewa sai an ku.